Ta ya kake tunanin Abba da yake fatan ya yi karo na biyu kuma za a zo mishi da batun a rushe masarautu a wannan karan Kuma ya karɓa.
A yanzu kuma ya karɓa. Kamar masana siyasa suna ganin akwai ganganci da aka yi haka.
kuma ya rushe. To ai wuƙa ce ma ya ɗauka ya daɓa wa kansa.
Wannan ana ganin cewa to daman yana da alaƙa da irin ƙwarewa da gogewa ta siyasa ta tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ake ganin ya dabaibaye gwamnatin nan da wasu abubuwan da ba yadda za ta yi da su.
Sosai, ya riga ya saka musu abubuwan da ba yadda zai, sai dai ya riga ya kalla wannan gwamnatin ta kalla, ko da za ta taɓa ba dai zai yiwu a taɓa a yanzu ba. Saboda me?
In kuma an taɓa ɗin wataƙila za a iya samun matsala.
Suna taɓawa illa ce, babbar illa da za su yi wa kansu.
A siyasance.
Kai bari ka ji, kuma ba wanda zai da a rushe masarautun nan ya ce ba Kwankwaso ne ya rushe ba. Idan an rushe masarautun kuma Kwankwaso da yake da fata ko burin ya zama shugaban ƙasa, ina kake tunanin zai samu irin waɗancan ƙuri'un da ya samu a 2023? Ai ba zai samu ba.
Masu bibiyar shafin Africa Hausa News, barkanmu da zuwa a cikin shirin sharhin manyan labarai da a yau za mu duba wasu batutuwa da suka shafi dambarwar siyasa da ma sarauta a jihar Kano da ke Najeriya tun bayan da aka yi hawan Nasarawa da ya janyo cece kuce wasu kalamai na gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma tuni kalaman nasa suka sanya wasu jami'an gwamnatin masu riƙe da mukamai suka fara kiraye-kirayen cewar gwamnatin Kano ma ta kori ɗungurungum 'yan jaridu da suke wakilan kafafen yaɗa labarai sakamakon abin da suka zarga cewar kamar 'yan jarida suna cin dunduniyarsu. To a yau za mu duba wannan batu, kusan shine zai mamaye sharhin namu. Barka da shigowa cikin shirin Bahaushen Zamani, yau da kai za mu kasance.
To fatan muna cikin ƙoshin lafiya, barkanmu dai.
To wani abin mamaki, ana ganin 'yan jaridu sun taka rawa sosai a jihar Kano wurin ƙara armashi na siyasar shekarar 2019 da aka yi zaɓen inconclusive. Da ma kuma ta shekarar 2023 da aka yi zaɓe wanda gwamnatin ko kuma jam'iyyar NNPP ta kada gwamnati mai ci. Har a wancan lokaci akwai kafafen yaɗa labarai da dama da gwamnati ta wancan lokaci take zargin cewa kamar ma sun haɗe kai ne da su masu gwamnati na yanzu, jam'iyyar NNPP a wancan lokaci kuma jam'iyyar PDP. Kusan zaka ga kamar 'yan jarida kullum suna zama kamar 'yan adawa ga gwamnati mai ci. Ga bisa al'ada kuma masana aikin jaridar abin da suke faɗa, zarar ba haɗa baki za a yi da ɗan jarida ko a bashi kuɗi ko kuma a mishi wani tagomashi ya ƙi fito da ayyuka da ya kamata a yi wa al'umma ko kuma ya rufe bakin shi akan muhimman batutuwa da suka shafi gwamnati, to da wuya ka kafafen yaɗa labarai sun wanye lafiya tsakaninsu da gwamnati mai ci. Hatta a ƙasashen da aka ci gaba kamar Amurka da sauransu, akwai kafafen yaɗa labaran da kai tsaye zaka ji an ce su ga jam'iyyar ma da suke fitowa suke goyon baya, da wuya ka ji an ce sun yi suka akan ɓangare kaza, duk da tsarin kafafen watsa labaran sun sha bamban. To sai ga wannan suka bayan kalaman da gwamna da bakin shi cewar da gwamnatin jihar Kano da masarautar Kano Hassan da Usaini ne, ko kuma tamkar Hassan da Usaini ne wurin gudanar da ayyukan gwamnati. Duk da kuma ɓangaren masu goyawa gwamnati baya sun ce wasu kafafen yada labarai sun rawaito kalaman gwamna ba daidai ba, inda suka zargi cewa sun ce gwamna ya ce da shi da mai martaba sarkin Kano tamkar Hassan da Usaini ne, wanda a bisa zahirin zance kamar yadda suka yi, in dai har zargin nasu ya tabbata sun yi, zahirin abin da gwamna ya faɗa shine gwamnatin jihar Kano da masarautar Kano tamkar Hassan da Usaini ne. Ya ka kalli wannan dambarwa musamman a jihar Kano? Al'amarin ya ɗau zafi, ana kiraye-kirayen cewar gwamnati ta kori ma 'yan jaridu da suke wakilan kafafen yaɗa labarai.
To bari in fara da batu dangane da 'yan jaridu. Kamar yadda yake a dokar karatu a aikin jarida, akwai wani course da ake ce mashi Law and Ethics. Shi wannan shi yake faɗar do and don't na ɗan jarida. Misali, yi kaza, kar kai kaza. Kuma an da wannan course ɗin, haramun ne kana a ɗan jarida ka bayyanar da ra'ayinka na siyasa publicly. Saboda me? Ba ra'ayin siyasar ka ka zo za ka yi anda wannan aikin ba, a al'umma ka zo za ka hidimtawa kuma za ka yi musu aiki. To kana ɗan jarida ka fito ka bayyana da wani ɓangare da kake ra'ayi ko wani ɓangare da baka ra'ayi, wannan babu shi a dokar aikin jarida. Duk wanda yake wannan watakila ko dai a nan Najeriya.
Musamman a nan Najeriya, tunda kaga mu haka muke, a wasu ƙasashen kuma suna da damar yin haka.
Haka, to taka haye ne watakila a cikin harka ko kuma wani abu mai kama da haka. Idan dai har ya je makaranta ya zauna a aji, an kuma gaya mishi ga yadda aikin jarida yake, ga ka'idoji, ga dokoki, to ba zai aikata wannan abun ba. Mu kalla batu dangane da yadda aka fara nuna yatsa a tsakanin magoya baya, musamman gwamnatin Kano da masarautun nan. Babban abin da kusan dama ake ganin cewa kuma zai taimaka wajen haifar da Saɓani a tsakanin ita wannan gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma jagora a ɗariƙar Kwankwasiya Rabiu Musa Kwankwaso, shine batu akan masarautun nan. Saboda me? Masarautun nan dai da ake ganin su, shi Kwankwaso suna da wata alaƙa da ta haɗa su da sarautar Kano. Haka za shi ma kuma Abba suna da alaƙa wadda ta haɗa su da masarautar Kano, domin sarautar Ɗan Makwayo a gidansa Abba take.
Kai kana ganin cewar kamar alaƙar kowane ɓangare da shi jagoran tafiyar jam'iyyar NNPP da kuma gwamnan Kano da sarauta, abin zai zo musu da sarƙaƙiya kenan, ba za a shige shi kai tsaye ba kenan.
Me yasa a lokacin da aka tambayi Kwankwaso cewa masarautun nan za ku rushe su ko za ku bar su, ya ce yanzu dai babu wani shiri a kansu.
Ya san dai za a
Rushewa ko ba za a rushe ba, amma gaba watakila kamar yadda siyasa ta sa duk wanda ka gan shi a cikin sarakunan nan a yanzu siyasa ce ta kawo shi, haka kuma siyasa ce za ta ƙara taka rawa wajen a tumɓuke shi. Saboda me? A lokacin da Gwamna Abdullahi Ganduje, tsohon gwamna kenan wanda shine yanzu riƙe da shugabancin jam'iyyar APC, duk wanda ya ce ya kalla batu na raya al'ada ko kuma tarihin jihar Kano wajen ƙirƙirar waɗannan masarautu, za mu ce masa ƙarya ne. Saboda me? A lokacin da aka ƙirƙiri waɗannan masarautu, an ƙirƙire su ne a gaɓar da gwamnati ta fara rigima da masarautar Kano, lokacin da sarautar guda ɗaya ce da martaba da kima da darajarta tana nan, ba a taɓa ta ba.
Amma wataƙila kai fahimtar ka ce haka, ita gwamnatin ta ce ta yi haka domin faɗaɗa al'ada.
Ai mu kalla batun, me yasa a tun baya ba a yi ba, sai a lokacin da aka fara rigima da Sunusi Lamiɗo aka ga dacewar cewa bari a ƙirƙiri ƙarin wasu masarautun masu daraja ɗaya a dawo da su domin su yi gogayya da ita wannan ta Kanan? Kuma da aka tashi ma sai aka ce waɗannan masarautun da aka ƙirƙira guda huɗu darajarsu za ta zama daidai da ta Kano. Ta ina masarautar Kano da ta shafi wannan ɗimbin tarihi za ka zo ka ƙirƙiri wasu a lokaci ɗaya kuma sannan ka ce darajarsu za ta zama ɗaya, ba ta Kano ta zama jagorarsu ba? Kaga wannan ma batu ne da ya kamata a kalla, batu dangane da a ɗabbaka tarihi da al'ada ko kuma akasin haka.
Da al'ada. Wato kana da fahimtar cewar
Siyasa ce tsagwaranta aka yi amfani da ita wajen ƙirƙirar waɗannan masarautu.
Wannan ya kawo mu gaba ƙarshe, kamar wasu suna ganin cewar ƙin duba batun masarautun nan a kan wannan lokaci ko kuma a wannan gaba yana da alaƙa da cewar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf yanzu ta fara, kuma idan ta taɓa masarautu a yanzu ba ƙaramin ganganci ba ne ba a siyasance, zai iya mata illa a zaɓen da ke tafa na shekarar 2027, wanda watakila idan aka taɓa masarautun, 'yan adawa za su yi amfani da wannan bayanan su tara irin waɗannan bayanai ko ma su yi yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 da cewa idan kuka zaɓe mu, masarautun da wannan gwamnati ta rushe za mu dawo muku da su.
Wai misali
Musamman bayanan da ake samu cewar kamar al'umma na ƙauyukan da aka naɗa masarautun nan suna samun ci gaba, suna jin daɗin masarautun. Ba ka ganin cewar wannan ba ƙaramin dalili ba ne da zai sa ko da gwamnatin Kwankwasiya tana son rushe masarautun nan ta jira dai ta gama komarta a kammala wa'adin farko?
Wai misali, ita kanta wannan gwamnatin da ake magana yanzu a Kano, daga cikin ginshiƙan da suka kawo ta hadda batun ba za mu rushe masarautun Kano ba. Batu dangane da batun da ya shafi harkar masarauta da sauransu da kaza da waye da waye.
Tunda kamar ƙurar batun ta taso a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Ƙurar ta taso, ana ganin cewa za a rushe su, za a yi waye, za a yi waye da sauransu. Ta taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa nasara ko kuma rashin nasara a tsakanin Gawuna da Abba. Ta ya kake tunanin Abba da yake fatan ya yi karo na biyu kuma za a zo mishi da batun a rushe masarautu a wannan karan Kuma ya karɓa.
A yanzu kuma ya karɓa. Kamar masana siyasa suna ganin akwai ganganci da aka yi haka.
Kuma ya rushe. To ai wuƙa ce ma ya ɗauka ya daɓa wa kansa, saboda yanzu idan ya rushe masarautun nan ma, to yaya ma zai yi da waɗancan?
Iya wannan kana ganin zai mai illa a yaƙin neman zaɓe na gaba.
Iya To ai ba ma illa ba, iya suka da caccakar da zai sha a wannan lokacin sai tafi wadda aka yi mishi ca a lokacin da Daurawa ya ce ya yi resigning daga kujerarsa.
Domin wannan zaka ce kai tsaye al'umma aka taɓa.
Kai tsaye al'ummar aka taɓa, kuma waɗannan mutanen masarautu biyar ɗin nan kana tunanin za su ja baki su rufe? Ai ba zai yiwu ba.
Wannan ana ganin cewa to daman yana da alaƙa da irin ƙwarewa da gogewa ta siyasa ta tsohon Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ake ganin ya dabaibaye gwamnatin nan da wasu abubuwan da ba yadda za ta yi da su.
Sosai, ya riga ya saka musu abubuwan da ba yadda zai, sai dai ya riga ya kalla wannan gwamnatin ta kalla ko da za ta taɓa, ba dai zai yiwu a taɓa a yanzu ba.
Saboda me?
In kuma an taɓa ɗin, wataƙila ya samu matsala.
Suna taɓawa Illa ce, babbar illa da za su yi wa kansu.
Siyasance.
Kai bari ka ji, kuma ba wanda zai da a rushe masarautun nan ya ce ba Kwankwaso ne ya rushe ba. Idan a rushe masarautun kuma, Kwankwaso da yake da fata ko burin ya zama shugaban ƙasa, ina kake tunanin zai samu irin waɗancan ƙuri'un da ya samu a 2023? Ai ba zai samu ba.
To muna godiya da wannan sharhi da muka samu zarafin tattaunawa da Bahaushe. Muna godiya sosai, sai mun gama a wani shiri na gaba.